Ko zuwa canal ɗin nan, ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Daga Taimako, littafi na uku. Allah sarki, Daga Taimako ta tsinci kanta cikin wani yanayi kenan. To kuma ɗaura kawai ma saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda tana jiyo kiraye-kirayen sallah, amma babu dama ta tashi saboda tsoro. Wajen 5:30 ta fara jin motsi a gefenta, kasan gadon ma motsi take jiyowa. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, to kuma ɗaura. Kara kankame Abdulmajid ta yi cikin tsananin tsoro da firgita, jikinta saboda tsabar rawa, gadon ma har ɗan motsi yake. Rufe idanunta ta kara yi, hawaye kuwa sai ambaliya yake a fuskarta. A zuciyarta kuwa duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa take. A cikin wannan yanayin take har ƙarfe 6 safe. In ta ji motsi sai ta kara rungume Abdulmajid. Tashin Abdulmajid ta fara yi tana bubbuga bayansa don taka gari ya fara haske. Zai je makaranta. Motsawa ya yi yana buɗe idanunsa ya ga haske ya ɗan shigo ɗakin. Miƙewa ya yi da sauri, ita ma ta miƙe ta bi bayansa. A tare suka yi wankan tsarki, suka yi alwala, suka fito. Shi ya ja su sallar asuba, suna idarwa ya ce ta yi sauri ta ɗora mishi breakfast kar ya yi latti. Miƙewa ta yi gabanta na faɗuwa don gani take in ta je kicin ɗin ma za ta iya ganinta. Ƙwai kawai ta soya masa, sai ruwan tea da ta dafa, don ba za ta iya soya dankali ba, don duk abin da take yi waige-waige kawai take. Karfe 7 daidai ya shirya zai tafi makaranta. Hawaye ne ya hau zubo mata don gani take yana fita za ta ga matar. Abdulmajid kuwa ko kallonta bai yi ba, ya fara ƙoƙarin fita da mashin ɗinsa don a ganinsa abin nata har da iskanci. Muhibba daurewa ta yi ta share hawayen fuskarta ta ce, "Abdul, ni kaɗai za ka bari a gidan? Wallahi tsoro nake ji. Don Allah ka bani izini na je gida, idan ka dawo daga makarantar sai ka biyo ka ɗauko ni." Ɗagowa ya yi yana kallonta. Sunkuyar da kanta ta yi, hawaye na kara zubo mata don ta san ma'anar kallon da yake mata. Abdulmajid bai ce mata komai ba, ya hau kan lifan ɗinsa, sai da ya tayar ya ce, "Muhibba, ba zan yi tolerating na wannan iskancin da kika tsiro min da shi ba. Babu komai a gidana. Ke kika sa tsoro a ranki, kike jin tsoro, don haka ban yarda ko nan da ƙofar gida ba ma ki leƙa." Yana gama magana ya ja lifan ɗinsa ya tafi. Durkushewa ta yi a wajen ta fashe da kuka tana, "Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Daga Taimako na janyo wa kaina. Baiwar Allah, laifi ne don na taimake ki? Me yasa kike son cutar da ni?" Muhibba sai da ta samu minti 30 a zaune tana surutu ita kaɗai, sai da ta gaji dan kanta ta miƙe ta shiga cikin ɗakin Abdulmajid ta shiga don ta gyara, don ta sa a ranta ko da ta ga matar ba za ta gudu ba, za ta tsaya ta tambaye ta akan me yasa take son ta cuce ta alhalin ita taimakonta ta yi. Gyara ɗakin ta fara yi, amma duk a tsorace take. Cikin ikon Allah ta gama gyara ɗaki. Hakan da ta gani ne ya sa hankalinta ya ɗan kwanta. Falo ta nufa ta gyara ɗakinta. Daga nan kicin ta nufa ta yi wanke-wanke, ta goge ko'ina, tsakar gidan ma wanke shi ta yi tas, ta yi mopping. Ganin babu ruwa a gidan ne ya sa ta yi deciding ta ja ruwa a rijiya ta wanke banɗaki. Buɗe murfin rijiyar ta yi, ta zura gugan ta fara jan ruwan. Saura guga ɗaya bokitin ya cika, tana jefa gugan don ta ɗebo ruwan ta ji an riƙe gugan. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Ta leka rijiyar, fuskar matar nan ta hango a kwance a saman ruwan, ta wangale baki, jajayen haƙoranta sun kara tsawo. Ruwan rijiyar yana tahowa sama. Wani irin ihu ta sa ta saki igiyar ta nufi ɗakinta. A guje ta rufe ƙofar ta faɗa kan gadonta, ta ja bargo ta rufe kanta. Addu'o'i ta rinƙa yi jikinta na rawa. Tsayawa ta yi cak da addu'ar da take sakamakon jin da ta yi an buɗe ƙofar ɗakin. Tsayar da numfashinta ta yi, ta yaye bargon daga fuskarta. Babu abin da ta gani a bakin ƙofar. Hakan ne ya sa wani mugun tsoro ya rufe ta don ta ciki ta kulle ɗakin. Waige-waige ta fara yi, ganin ba ta ga kowa ba ya sa ta fashe da kuka tana, "Mai nai miki kike son cutar da ni?"
Laifi ne don na taimake ki? Ki haƙuri don Allah. Ban san ke ba mutum ba ce. Ji ta yi an dafa ta ta baya, fitsarin da ya matse ta ta sake a wando. Ta juya a hankali, numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi sakamakon tozali da ta yi da matar a zaune a bayanta. Ji ta yi matar ta ce da muryar yara, "Ba cutar da ke zan yi ba, son ki nake." Wani irin hatsalawa Muhibba ta yi daga kan gadon, ta ɗiba a guje, ba ta tsaya a ko'ina ba sai gidan Sarayya. Sarayya da ita ma mijinta bai daɗe da fita ba, fitowa ta yi don ta fara 'yan aikace-aikacenta don jiya kwana ta yi tana mafarkin wannan matar. Da tuni ta gama aikinta. Ganin da ta yi Muhibba ta shigo a guje ne ya sa ta wurgar da tsintsiyar hannunta, ta shige ɗakinta da gudu tana ƙoƙarin rufe ƙofa. Wuf, Muhibba ita ma ta shiga. Sarayya kuwa ta kalli ƙofar saboda tsananin tsorata da ta yi. Wardrobe ɗinta ta nufa da gudu ta buɗe, tana ƙoƙarin shigewa don ta ɗauka aljanar ce ta biyo Muhibba. Muhibba da a gigice take, binta ta yi ita ma a gujen, ta riƙe ta tana, "Ba ni hijabi, gidanmu zan tafi." "Ba zan iya ba Sarayya." Zaro ido kawai take tana kallonta ta ce, "Aljanar ce ta biyo ki? Ni dai kawai ki bani hijabi. In kina da 500 ki bani aro in yi kuɗin mota." Muhibba ta ce tana share hawayen da suka zubo mata. Sarayya dafa ta ta yi ta ce, "Haba Muhibba, ki faɗa min abin da ya faru mana da kike so ki tafi gida." Muhibba kuka ta fashe da shi tana, "Sarayya, gida zan tafi. Tun jiya bani da kwanciyar hankali. Matar nan da na taimakawa in ban da tsorata ni babu abin da take yi. Jiya ban rantsa ba. Na yi wa Abdul bayani bai yarda da ni ba. Don haka gidanmu zan tafi, ba zan iya zama a gidan nan ba." Tunda Muhibba ta fara magana jikin Sarayya ya haurawa, cikin tsananin tsoro ta ce, "Yanzu Muhibba, idan kika tafi ta shigo min fa? Don Allah kar ki tafi, kar ki tafi ko ina. Ki zauna a nan, in ya so idan Ayuba ya dawo zan sa ya kira Abdulmajid ya mishi bayani in bai yarda ba. In bai yarda ba ma da kaina zan mishi bayani. Kinga bai kamata a ce kin tafi gidanku ba da izininsa ba. Kin kuma san halin mijinki." Muhibba kallanta ta yi tana girgiza kai ta ce, "Sarayya, ba zan iya ba. Ni na san mai nake gani. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Gidanmu zan tafi. Idan Abdulmajid ya dawo ki faɗa masa na tafi gidanmu." Sarayya babu yanda ba ta yi ba akan Muhibba ta zauna a gidanta kar ta tafi, amma Muhibba taki hijabi ta bata, ta ɗauko 1000 ta bata. Da sauri Muhibba ta saka hijabin don burinta kawai ta ganta a gida. Padlock ta karɓa a wajen Sarayya ta kulle gidan. Sarayya ma kulle gidanta ta yi don cewa ta yi ba za ta iya zama ita ma a gidan ba. Gidan ɗaya makociyarsu ta je. Muhibba kuwa ta hau hanyar bakin titi. Don gidan nasu a ɗan lungu yake. Tana isa bakin titi ta tare a daidaita sahu ta hau. Tafiyar minti 20 ne ya kai ta Karkasara. Tana sauka ta shige gidansu don gidansu a bakin titi yake. A tsakar gida ta tarar da Nafisa kanwarta da ke binta tana wanki. Da alama uniform ɗin Islamiyya take wankewa. Sallamar da ta yi Nafisa ta amsa cikin murna, ta tafi ta rungume ta tana oyoyo. Murmushi Muhibba ta yi tana kallon ƙofar falonsu tana, "Ina Umma?" "Tana ɗakinta," Nafisa ta ce a daidai lokacin da ta shiga. Muhibba tana kallonta don ta ga Muhibban a firgice ba kamar yadda ta saba ganinta ba. Ita ko Muhibba ɗakin Maryam mahaifiyarta ta je da saurinta. Da sallamarta ta shiga ɗakin Maryam da ke linke kayanta, ta juyo da sauri tana amsawa. Muhibba ɗan dukawa ta yi tana gaishe ta. Maryam ta amsa tana leƙa fuskar Muhibba. "Muhibba, lafiya dai na ganki a wani firgice?" Maryam ta ce a lokacin da take ajiye kayan hannunta. Shiru Muhibba ta yi, nan da nan hawaye ya hau zubo mata. "Subhanallahi, Muhibba, me ya faru? Ina Abdul ɗin? Faɗa kuka yi?" Duk a jere mahaifiyarta ta yi mata tambayar. Shiru Muhibba ta yi, ba ta yi magana ba. "Ina tambayar ki, kin mini shiru, me ya faru?" Muhibba ɗagowa ta yi ta fara magana cikin shashshekar kuka. "Umma, aljana ce take bibiyata. Daga taimaka mata wallahi na ɗauka mutunci.
Ban san aljana ba ce. Waro ido Maryam tai tana, ban gane me kike nufi ba. Ta yaya kika taimaka wa aljana? Muhibba share hawayen fuskarta ta yi ta fara ba ta labarin abin da ya faru. Salati Maryam ta rinƙa yi bayan ta gama jin labarin abin da ya faru. Muhibba, me ya kai ki buɗewa aljana ƙofa har ta shiga banɗakin ki? Me yasa kika ɓoye wa mijinki gaskiyar abin da ya faru? Ai dole ya ki yarda da ke, ya ɗauka karya kike. O ni Maryam, daga taimako kin jinyo wa kanki. Allah ya kare ki daga sharrinta. Bari babanku ya dawo ya kira mijin naki a waya ya faɗa masa abin da ya faru. Idan addu'a za a dage da yi kafin ki koma gidan, ai dan hatsari ne komawarki gidan yanzu. Wuce ki je ɗakin ku ki kwanta tunda kin ce jiya baki bacci ba. Miƙewa Muhibba ta yi ta nufi ɗakin su dan bacci ne a idanunta sosai. Tana kwanciya bacci yayi awon gaba da ita. Can ko ɗaya ɓangaren ƙarfe 5:30 Abdulmajid ya dawo gida. Mamaki ne ya rufe shi da ya ga ƙofar gidansa a kulle. Fakin ɗin lifan ɗinsa ya yi ya nufi ƙofar gidan Sarayya don yana kyautata zaton Muhibba a gidan take. A ransa kuma yana ayyana irin rashin mutuncin da zai yi wa Muhibba, wato shi zai ce ko ƙofar gida kar ta fita, amma saboda ba ta jin magana shine za ta fita gidan makota har da kulle gida. Buga ƙofar gidan yayi da ƙarfi. Sarayya ba ta daɗe da komawa gida ba saboda tsabar tsoron da take ji. Ganin 5 ta yi ne ya sa ta nufi gida don ta ɗora girki. Tana cikin jijjiga ta ji an buga ƙofa. Wurgar da taɓaryar hannunta ta yi ta shige ɗakinta da gudu ta rufe ƙofa, jikinta sai rawa yake. Jin da ta yi an kara buga ƙofar ne ya sa ta fara wa innahu Sulaimanu wa innahu Sulaimanu wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahi, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Duk addu'ar da ya zo bakinta karantawa kawai take, in ban da gumi babu abin da take yi. Abdulmajid jin shiru ba a amsa ba ne ya sa ya yi tunanin ko ba sa gidan, suna gidan Hadiza ɗaya makociyar tasu. Da wannan tunanin ya nufi gidan Hadizan yana shirin kwankwasawa ta buɗe ƙofar ta fito da alama wani wajen zata. Da sauri ta gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta ko su Muhibba na nan. Ce mishi ta yi Muhibba ba ta nan, amma Sarayya ba ta daɗe da barin gidanta ba, ta tafi ta ɗaura girki. Godiya ya mata ya nufi gidan Sarayya yana mamakin inda Muhibba ta je. Kara ƙwanƙwasa gidan yayi. Sarayya da tun lokacin tana jikin labule sai addu'a take, jin an kara buga ƙofar ne ya sa ta saki fitsarin da ya matse ta, dan duk a tunaninta aljanar ce take buga gidan tunda ta ga Muhibba ba ta nan. Abdulmajid gajiya yayi da buga ƙofar ya koma kan lifan ɗinsa ya zauna, zuciyarsa sai tafarfasa take. Yana zama da minti 5 Ayuba shi ma ya karyo kwana. Fakin yayi a ƙofar gidansa ya sauko daga mashin ɗinsa ya nufi wajen Abdulmajid da ke karkaɗa kafa, hannu ya miƙa masa suka yi musabaha yana kallon ƙofar gidansu Abdulmajid. Tambayar sa yayi, Muhibba bata nan? Cikin tsananin ɓacin rai Abdulmajid ya ce masa bata nan, shi ma bai san inda ta tafi ba, ya ma ɗauka tana gidansa, ashe ita ma Sarayyar bata nan. Ayuba juyawa yayi ya kalli ƙofar gidansa, ganin babu padlock daga waje ne yasa ya ce mishi Sarayya tana nan. Ƙofar gidan ya nufa shi ma ya fara ƙwanƙwasa ƙofar. Ganin ya ƙwanƙwasa sau huɗu ba a buɗe ba ne ya sa ya yi amfani da makullin gurinsa ya buɗe ƙofar. Surayya kuwa tana jin an buɗe ƙofar ta saki ihu tana, wayyo Allah na ki min rai, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum inna anzarnahu fi Lailatul Qadr washamsu wa duhaha. Kowane sura kamowa kawai take, jikinta na rawa. Mamaki ne ya rufe Ayuba ya ce, Surayya, kina da hankali kuwa? Me yake daminki? Shiru Surayya ta yi da ta ji muryar Ayuba. Leƙawa ta yi ta windon ɗakin sai ta tabbata shi ne. Ta fito daga bayan labulen ta buɗe ƙofa ta fito. Ayuba jikakken siket ɗinta ya fara bi da kallo, ya dawo da kallonsa kan fuskarta da ta haɗa gumi sai muzurai take. Surayya, lafiyarki kuwa? Ayuba ya ce yana kara binta da kallo. Ina fa lafiya Ayuba, aljana ta sako mu a gaba tun ɗazu take buga min gida. Muhibba ma ta tafi gida, ta ce ba za ta iya zama ba, ta tafi gidansu. Ayuba mamaki ne ya rufe shi ya ce, ban gane me kike nufi da ta tafi gidansu ba. Surayya kwashe komai ta yi ta faɗa wa Ayuba. Girgiza kai yayi ya ce mata Abdulmajid na waje, Bari na faɗa masa Muhibba ta tafi gidansu. Sarayya hijabinta ta zira ta bi shi suka yi waje don ta ce tsoro take ji. Ayuba bayani ya yi wa Abdulmajid, Sarayya ita ma ta ba shi labarin yadda aljanar ta rinƙa tsorata su, tana ita ma bata san tsautsayin da ya kai Muhibba ta bari aljana ta shigar mata ɗaki ba, ta shigar mata banɗaki ba. Ayuba shawara ya hau bawa Abdulmajid akan ya sa a yi mishi saukar Alkur'ani tunda suka fara mishi magana ya saki baki yana kallon su, dan ba haka Muhibba ta ce mishi ba. Kenan karya Muhibba take mishi da ta ce almajira ce ta yi bara, aljana ta buɗe wa gida ta shigar musu banɗaki. Wani irin tafasa ya ji zuciyarsa na yi yana ganin Muhibba ta gama raina shi, duk gargaɗin da ya mata ashe bata ji ba. Godiya ya yi wa Ayuba ya karɓi makullin padlock ɗin daga hannun Sarayya ya buɗe gidan ya shiga da lifan ɗinsa. Allah sarki, wannan kenan duka duka a nan zan dakata. Mu tara a littafi na gaba ku ji yadda shi kuma Ayuban zai kaya da aljanar. Na kuɗan Salma, ku huta lafiya.